Ta ita ma yanzu shine bambancin da na gaba da mu. Da mun san yanayi da iyayenmu, ƙannansu ma in sun faɗa musu ɗauka suke, ba sa saura, ko ba wanda zai gaya masa gana ce bai isa ba. Rashin mutunci shine zai sa a gaya mutum magana ya ce bai yadda ba, ko a zo daga wajen na gaba da shi a faɗa ya ce ai ba na gaban ne ya faɗa ba, ba wancan ya raina ba, na gaban ne bai san ƙimarsa ba. Haka ake. Yau ko shekara 2 ba a yi ba, a cikin 'yan uwanmu da muke hulɗa abokai, akwai ƙa'ida da nake da ita a gida. Sai mahaifiyarsa ta zo da abin da ya saba ƙa'idar, ta ce tana so, sai na ce a je a gaya mata, wallahi ko 'yar wanke-wanken ta ce ta nemi alfarma guri na sai na yi ba ita ba. Ko 'yar wanke-wanken ta ƙimata guri ta kai na yi abin saboda ita. Amma yaran yanzu ba su da wannan kimar, ba sa kimanta na gaba. Shi sa ba mai gaya mutane su ji. Ai da an ce maka i kaza, Baba Habu namu liman da mai rasuwa a shagon Baba Alai Sani Tela, Baba Sharu Angele ya fito zai tafi kasuwa, ya yi rashin lafiya, ya samu sauƙi amma bai gama watsakewa ba. Ya shiga za su gaisa, daman sai ya je an ɗan gaisa an yi rai ya tafi. Sai Baba ya ce masa, yaya ba gama murmurewa za ka tafi? Ai gara ka koma gida sai ka watsake. Ana gama hira sai ga ya tattara ina sai ya koma gidan. Ƙaninsa ne, amma da ya ba shara sai ya karɓa. Bai fita kasuwa ba sai da ya tabbatar ya murmure ya warware ba komai a jikinsa sannan ya tafi. Ba sai suka zauna lafiya ba. Amma yanzu an gaya mutum magana sai ya ƙi, sai ya tawili. Ita nasihan aka yin sa karɓa ake. Imamu Malik daga man daulahu bi rahmatihi, in ya zo masallacin Annabi alaihi ya zauna aka yi shimfiɗa, ana shimfiɗa masa wata shimfiɗar daban haka ya zauna. Hatamul Asami ya zo Madina ya gan shi, ya ce Maliku kai ne kake wannan? A yi maka wata shimfiɗa da ta saba ɗalibanka? Sai Maliku ya ce masa ban yi laifi ba, ko ban aikata makaruhi ba, ko ba girman kai ba ne, amma daga yau na daina saboda nasiha kamun, nasiha kamun na karɓa. Duk al'ummar da Allah zai halaka, ka karanta Ƙur'ani ka ji, annabin in zai fita ya bar garin sai ya ce na satu lakum walakin la tuhibbuna nasihina, yana gama faɗa bala'i zai rufe garin. To har yau hago baka Allah yake. To abin da yake cutar mutanen yau kenan, ƙin karɓar nasiha. Ma da an ce ika za sai ka karɓa. Annabi alaihi salam yanayinsa shi ya koya mana wannan. Da aka je Badar, Annabi alaihi salatu wasalam inda ya sansani da soja, sai Hababi ibn Munzir ya miƙe ya ce ya Rasulullahi, wannan inda kai sansani da sojan nan wahayi Allah ya maka ko ku dabarar yaƙi ce? Sai Annabi alaihi ya ce a dabarar yaƙi ce. Sai ce in ku dabarar yaƙi ce yana ba da shawara a tashi, wannan gurin bai dace da sansanin soja ba, in aka zo turmushe mu za a yi. Yace yana ba da shawara a tsallaka guri kaza, a mai da ruwa guri kaza baya, a cike guri kaza, a toshe ruwa kaza, mu tsaya a guri kaza. Annabi sai ya yadda. Shine aka tashi aka je gurin da a nan aka yi wannan yaƙin na Badar. Da aka sake zuwa Tabuka, aka je kai Khaibar, nan ma inda aka yi sansani, Muhammadu dan Masalamata radiyallahu anhu ya ce ya Rasulullahi, wahayi aka maka ko kuma dabarar yaƙi? Sai ce dabarar yaƙi ce. Sai ce to mu fa a kwari muke, su suna tudu, duk inda muka harba kibiya ba za ta je da ƙarfi ba, su kuma suka harbo ta sirnanowa za ta yi. Ya ce a tashi a koma can inda za mu zama daidai da su. To inda ya nuna ɗin kuma itaciyar dabino ce, da yake jarumai ne, a lokaci ɗaya sai suka sare gindin dabino 6,000 suka gurin kansa sansani, sannan aka wannan buga yaƙin. To da suka ga abu ya ɓaci fa, suna da majajjawa, suka ɗauko su jeho, ina sun gamu da mazaje. Dama tun da annabi sai ya tafi da rundunar yaƙin har ije kai bara ba wanda ya taɓa ganin su ko dare ko rana, da rundunar kaf. Sai da je bakin gari da safe, wata mace ta fita za ta yi arka, ta koma gari a guje, ta ce an far muku da yaƙi. Sai da sai an gama, ya ce ai Sa'a sabahul munzarina, wanda duk muka je ƙofar sa an gama da shi. To shine aka yi wannan ɗauke ba daɗin da suka ga abu ya ɓaci, suna da rangers ɗinsu, wani ƙaƙƙarfa ne wawa, ba ma a barinsa kullum sai a sasari saboda haɗarinsa. In bala'i ya yi bala'i sai a sako shi, in ya gama aikin sai maza a sa masa sasari. Sai suka sako shi. Sai na Ali ya fita kawai ya tare shi, zara takobi ya tsaya gabansa, ya ce ana lazi sammatini ummi haidara kalaisi gabatin karihal manzara, kariha gabatin kalaisi gabatin karihal manzara, akilukum bisaifi akala sundara. Kafin minti 5 wannan katon kansa na cin ƙasa, cire shi. Haka ya gace ni ne mahaifiyata ta ambace ni jan zaki, shi ne ake cewa Haidar, Haidara jan zaki, kalaisi gabatin karihal manzara, irin yadda zakin sarƙaƙiya in ya fito ya yi ket ya fito ɗin nan, haka nake ba ni da daɗin gani gurin abokin gaba. Ya sa takobi ya kashe shi. To na ɗan sauka daga ƙa'ida ne, ɗan ba mu wani labarin kawai shi kenan yadda suke yi. Allah taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.